Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce, kashi na shida.
Likitan ta ƙarasa gurinsa ta ce, "Ka zo ka tsaya tare da ita, ka ga yadda ɗanka ko ‘yarka zai zo duniya." Habibu ya haɗa kai da bango ya ce mata a'a. Ta yi murmushi ta ce, "Ashe rago ne baban bebin. Rahina ta fi ka juriya. Come on, ka biyo ni na ce." Ya juya yana kallon Nena da alamar ki bani shawara. Ya rasa me zai ce wa Dr. Widad. Sai Nena ta gyaɗa masa kai don ba ta so a tsaya tone-tone. Ai har yanzu suna cikin zimma auren su. Kamar wanda kwai ya fashewa a ciki haka ya dinga jan kafa ya bi bayan Dr. Saliha. Dada kawai take kira haɗi da sunan Allah. Ta yi gumi ka shirɓan. Kanta na kan cinyoyin Habibu. Gashin kanta na fulanin usuli ya watsa a jikinsa. Ya riƙe hannayenta cikin nasa, ya sarkafe yatsunsu guri ɗaya. Ita take naƙudar, amma shi ya fi ta haɗa gumi. Jikinsa hakir ma yake da ganin tashin hankalin da ke cikin haihuwa. Dr. Saliha ta ce ta yi nishi, ga bebi nan ya kusa isowa. Ta daddage ta saki wani uban nishi, sai kwa gashi ya faɗo tare da mabiyiyarsa. Ya kuma canyara kuka a hannun dakta wanda bakinta ya kasa rufuwa. Shekarar ta 10 tana karɓan haihuwa, amma bata taɓa ganin haihuwar ƙaton bebi mai kyau black beauty irin na hannunta ba. Yaron bai ɗauko komai na daga uwarsa ba, face idanunta. Haduhun fatarsa na mahaifinsa ne. Aka gyara ta, aka gyara wajen haihuwar, aka ɗau bebi aka gogoge shi da man zaitun, aka kuma shirya shi tsaf cikin kayan sanyi. Aka nannaɗo shi a shawul, sannan aka kawo mata shi daidai setin kanta. Sai a lokacin ne ta soma dawowa hayyacinta, ta ji ta kuma kaman a jikin mutum a kwance. Tana so ta kalli fuskar bebin, amma tana son ganin wanda take baje a jikinsa haka. A hankali ta ɗaga kanta, sai idanunta cikin na Habibu, wanda hakan ya haifar mata da matsananciyar faɗuwar gaba. Kafin ta soma yunkurin tashi kuma ta fashe da kuka. "Amma Dr. Widad, kin cuce ni, tsakanina da ke Allah ya isa," ta faɗa cikin kuka sosai. Ta faɗa kamar daktar na jin harshenta. Ta yi Allah ya isa da Fullanci, ta yi da Hausa, ta yi da Jaman, ta yi da duk yaren da ta iya. Duk akan Dr. Widad ta shigo mata da Habibu ɗakin haihuwa. Dakta bata san rigimar da ake yi ba, saboda duk yarukan da take yi a harɗe take yin su, ita kuma Balarabiya ce. Sai bata haƙura ba take tambayar ba a sun kukan nata. Ta ci gaba da faɗin, "Allah ya miki kyautar wannan bamsin soja ɗin, amma ki tsaya kina kuka bayan duk wahalar ta ƙare?" Cewar Dr. Widad. Ta ƙara da cewa, "Habib, ka cika uba, dan ka yi dukan abin da ya dace namijin ƙwarai ya yi wa matarsa a wajen haihuwa." Nena tana bata baki akan ta yi haƙuri, shi kuma ya haɗe hannayensa a ƙirji daga gefe yana kallon ta da wani irin murmushin so. Inda a ce zai iya ciro zuciyarsa da ke ƙirjinsa ya bata a halin yanzu. Ba don komai ba, sai dan ya nuna mata ɗimbin godiyarsa da soyayyarsa a gare ta. Bisa bashi farin cikin da wani a duniya bai taɓa bashi ba, bisa mai da shi uba, bisa bashi precious gems ɗin da kuɗi ko mulki ba zai iya bawa ɗan adam su ba. Dr. Widad ta miƙa mata bebin bayan ta gama kukan bakin ciki ta share hawayenta. Da sauri ta karɓe shi tana kallo. Ba shiri ta ɗaga ido ta dubi Habib. Yaro kamar ubansa yayi kaki ya tofar. Ya limshe mata limsassun idanuwansa, ya kuma ɗaga mata girarsa ɗaya. Alamar e da ni yake kama ba da ke ba, kamar ya san ba kya son ubansa. Ta gatsa na baki ta ci gaba da kallon bebin tana tasbihi a zuciyarta. Wata iri ya ƙauna ta da mahaifi ke keta ruhinta da zuciyarta. Her only relative. Shi kaɗai za ta kalla yanzu ta kira nata, jininta, ta ba za ta so shi ba sama da komai a duniya. Bata yi aune ba ta ji Habib ya kashe ta da hoto da kamarar wayarsa. Hararsa ta yi. Duk wani abu da zai bakanta mata ya san shi. Yanzu ma Nena na bada baya ya matso gabanta. "Wai saboda kin haihu a gabana kike wannan kukan? To wani dare ne je ma ki bai gani ba. Ni ba ni ɗana nan in ji ɗuminsa. Kin wani kama a bikin kankami kamar ke kaɗai kika yi naƙudarsa." Ya miƙa hannu, ta yi maza ta janye ɗanta. "Ba za ka ɗauke shi ba." Ya saki baki yana kallonta da mamaki. Nena ta shigo da sauri jin sautin kukanta. Ta ce, "Lafiya? Ki bashi yaron mu ne masa kuɗi ba." "Nena, ba zan bashi ba. Ɗana ne ni kaɗai. Ba ruwan shi da mu, ba ruwanmu da shi." Nena ta ce, "Rahina, kin san abin da kike faɗa kuwa? Mahaifinsa ne fa. Yau na ji ƙarfin hali. Ki bashi yaron nan kafin raina ya ɓaci." Rahina ta sa kuka sannan ta miƙa masa yaron. Ya karɓe shi da wata iriyar kulawa kamar zai mai da shi cikinsa. Ya yi masa huɗuba da sunan da ya zaɓa masa, wato sunan mahaifin manzo sallallahu alaihi wasallam, Abdallah. Ya tona dabino ajiwa ya sa masa a baki. Yaron ya motsa ɗan bakinsa gwanin ban sha'awa. Habib bai san lokacin da wasu irin zafafan hawaye suka zubo masa ba. Ya rungume ɗansa a ƙirjinsa yana sumbatarsa. Yana godiya da ƙaddarar da ta yi masa sanadin samunsa. A haka ambasada ya shigo ya same su. Safina ta biyo bayan shi ɗauke da kwandon abinci. Yawa Habib da Rahina congratulations, sannan ya karɓi yaron ya yi masa addu'a. Washe gari aka sallame su suka koma gida. Tun daga ranar Habib ke zariya, sayo banza sayo wofi, dan ya faranta wa Rahina. Amma ina, zuciya ta riga ta gama kekeshewa akan Habibu. Babu wani tuba da zai yi ya burge ta.
Babban tashin hankalinsa shine Rahina ta gama idda. Gashi yayi alƙawarin ba zai mai da ita ba face da amincewarta. Shi ma ambasada ba zai taɓa amincewa ya mata dole ba akan abin da ta nuna ta gama da shi tun a baya. Tsayin watanni 3 tana shayar da Abdallah. Kasancewar suna cikin hutun winta. Ya saba da yaron sosai. Ba ta bacci sai yana kan ƙirjinta. Hafar gaba koma makaranta take, dan ta san dole zai koma hannun mai reno. Ita kan bata jin za ta iya ba wani ɗanta ya riƙe mata yadda take jin abinta har tsakiyar ranta. Ko Habibu bata bari ya ɗauke shi in dai ba ambasada yana gidan ba ya mata jan ido. Gaba ɗaya Habib ya gama susu cewa ya fita daga hayyacinsa, dan zuwa yanzu ya gama tabbatarwa ya rasa Rahina. Lokacin da suka koma hutu, Nena ta ce za ta samo mata mai reno, amma Rahina ta fito fili ta ce da Nena za ta yi da farin karatunta zuwa wata shekarar, don ta samu damar kulawa da Abdallah, ta ba shi cikakken lokacinta a lokacin da ya fi koyaushe buƙatarta. Nena da ambasada na jinjina soyayyar Rahina ga ɗanta, amma a zuciyarsu suna tausaya mata. Dan sun san irin wannan ƙaunar sai ka samu ƙarshe iyayen da 'ya'yansu ba sa rayuwa tare. Ƙaunar tata ta yi yawa, kuma dogon shirin Habibu na nufin wani abu. Ya fi watanni 3 bai ƙara takowa inda suke ba, tun wani wulaƙanci da Rahinan ta yi masa, inda ta ce in dai ba ita ce autar mata ba, kuma ba daga kanta aka daina haifar mata ba. Sannan in ba maye ba ne shi, to ya fita ya je ya nemi wani gantalallen auren amma ba nata ba. Tun daga rana bai ƙara takowa gidan ba, amma saƙon shigar kuɗi ba sa yankewa a tsakaninsu. A wannan watan da ake ciki ya kammala rubutun proposal ɗinsa, ya karɓi shaidar kammala masters ɗinsa, aka yi musu convocation na graduation. A ranar da ya karɓi kwalinsa ya haɗa komai nasa don barin ƙasar Jamus. In bai kuskure ba yau ne Abdallah ya cika shekara 1 da haihuwa, kuma yana gudunsa ko ina. Dan daga baya yakan je ganinsa, amma iyakarsa falon saukar bakin ambasada. A kawo masa yaron su yi soyayyarsa ta uba da ɗa, ya tai masa surutu yana bashi siyayyar da ya yo masa, ya tafi ya bashi yana kukan sai ya bi shi. Sun yi wani irin sabo da Abdallah wanda duk sanda zaka ga lokacin da za su rabu sai zuciyarka ta motsa. Dan yaron har kusan shiɗewa yake yi saboda kuka akan sai ya bi shi. Ka kuma tambayi kanka shin wace iriyar zuciya ce da Rahina? Anya ma tana da zuciya a ƙirjinta? Tana da burbushin tausayi da imani? A wani zuwa da ya ganin Abdallah, ba tare da sanin ta ba ya fice da shi a mota, tun safe har yamma. A ranar Rahina har ɗan ƙaramin hauka ta yi. Nena ta shiga kwantar mata da hankali tana gaya mata ba zai ki dawo mata da ɗanta ba tunda nono yake sha. Yafin da kam haushin Rahinan ta koma ji saboda rashin kawaicinta akan yaron. Ta ce ita bata taɓa ganin mara kunya ba Fulatina irin Rahina ba. Rashin kunya ta shahararriya ce kuma akan ɗan fari, cewar Yafindo. Idan ta kai ta bango kuma takan ce kini babbiya. Sanda kika sa ubansa a ɗaka ya miki cikin ai baki ce zaki masa rowa abin da kika haifa ba. Inda gaske ne kina son ɗanki koma gidan ubansa mana. Gabaki ɗaya su ba su san inda Habib ya kai Abdallah ba, gabanin magariba ya dawo da shi. Lokacin da ya dawo Rahina kamar ta shiɗe don murna. Ya yi sallama a falon ambasada Shehu, shi kuma ya amsa cikin sakin fuska da mutuntawa kamar yadda suka saba a kowace haɗuwarsu. Har ƙasa ya tsuguna ya gaishe shi, shi kuma ya so mai masa faɗa akan irin ramar da yake ta yi, da ƙyar idan yana cin abinci yadda ya kamata. Ambasada ya ce, "Ka gani nan? Ni babu macen da ta isa ta sani a wannan halin. Dan ga baki ɗayansu daga karkataccen haƙarƙari aka halicce su. Tunaninsu babu tsinkaye da hangen nesa a cikinsa. Ina da kyakkyawan zaton Rahina za ta huce wata rana. Kuma mai yiwuwa da kanta za ta nemo ka, ta nemi dawowa ɗakinta albarkacin ɗan nan. Haihuwa a tsakani ba wasa bace Habibu. Da haka ina shawartar ka akan ka kwantar da hankalinka." Habibu ya murmushi ya ce, "Ai komai ya zo ƙarshe ranka ya daɗe. Na kammala karatuna, kuma zama na a ƙasar Jamus ya ƙare. Na zauna in ɗauki Abdallah da izininku, za mu koma gida Najeriya." Ambasada ya yi shiru. Hukuncin da yaron ya yanke ya yi matuƙar burge shi. Da gaske gara ya yi nisa da Rahina, ya kuma ɗauke ɗansa. Wataƙila hakan ya sa ta yi gaggawar gano muhimmancinsa a cikin rayuwarta. Amma dai ka san me raba ta da ɗan nan sai Allah ko? Kuma kana da wadda za ta kula maka da shi kamar yadda mahaifiyarsa za ta kula da shi? Idan babu gara ka bar mata abinta a hannunta. Kaga kai namiji ne, ba za ka iya raino ba. Mahaifiyata tana raye ranka ya daɗe. Sannan ina da yaya Badiya. Duk cikinsu babu wadda ba za ta riƙe min shi ba kamar ita ta haife shi. Albarka ku kawai nake nema da fatan alkhairin ku. Ambasada ya kasa mai da hawayensa, ya yi saurin share su kafin Habibin ya gani, ya kira Nena ya gaya mata abin da ake ciki. Ita ma Nena ta shiga ruɗin tunani, tana tunanin wa zai iya raba Rahina da Abdallah. Ana haka sai ga yaron ya shigo kwaɗas-kwaɗas cikin tafiyarsa mara ƙwari da chocolate da biskit a hannunsa. Ya yi kyau cikin kayan sanyi farare. Ƙafarsa rufe cikin baƙin kanvas da baƙar safa. Yana ganin babansa ya tafi da gudu ya faɗa jikinsa. Da ke mulke masa chocolate ɗin da ke hannunsa yana zuba masa gwaranci. Habib ya ga gada ya amfani da wannan damar, kada dama biyu ta sake kubuce masa. Zan tafi da shi yanzu ranka ya daɗe, ku gafarce ni. Nena ta soma kuka. Ta saba da yaron, ya shiga ranta da zuciyarta matuƙa.
Daga ita har ambasada aka rasa mai ƙarfin halin hana Habibu yin wannan ɗanyen aiki. Har ya fice daga falon da yaransa a kafaɗarsa. A lokacin da Rahina ke can ɗaki ta yi ɗaiɗai a tsakiyar gado, tana ta sharar bacci abinta. Ko da ta farka bata ga yaron ba, bata damu ba, bata kawo komai a ranta ba. Ta ɗauka yana can yana wasansa ne a ɗakin sa Ahlan kamar yadda ya saba. Ta yi wanka, ta yi sallar la'asar da ta kubce mata. Ta ci abinci ta ƙoshi, sannan ta janyo littattafanta ta karkaɗe, don gobe ne za ta koma makaranta daga difarin ɗin da ta yi. Saboda haka tana buƙatar ɗumama ƙwaƙwalwarta, duk da cewa a san karatu irin na Rahina, ko da bata zuwa makaranta kuma babu jarabawa a gabanta, ba ta fasa bitar littattafanta lokaci zuwa lokaci. Amma ga mamakin ta aka yi sallar magariba da Isha Abdallah bai shigo ba, bata kuma jiyo tashin muryarsa ba. Nena kuma tana sassan daɗi a irin wannan lokacin, wataƙila kuma ya bi ta can ɗin ne. Ganin lokacin kwanciyarsa yayi bata gan shi ba, dole yasa ta fita tana kwala masa kira. Nena da ke ɗaki ta ji gabanta ya faɗi, ta yi zamanta a ɗaki ta ki fitowa, sai ga Rahinan ta shigo. A'a, Nena, ashe kina nan. Abdallah nake ta nema tun ranar rabona da shi. Nena ta ɗago ido ta dube ta da tausayi ta ce, "Ya ki Rahina, zo nan mu yi magana." Rahina ta soma shiga tashin hankali, ta dafe kirjinta da hannayenta da ƙarfi. Ba dai wani abin da ya same shi ba ne? Ba abin da ya same shi Rahina, lafiyarsa ƙalau. Babansa ne da ya ce mu gaya miki ya zo ya tafi da shi. Idan kin canza ra'ayinki kan zaman ku tare, to ki je ku reni yaron ku tare. Duk sanda kika yanke wannan shawara ki gaya masa, zai dawo ku koma da auren ku. Rahina ta ɗora hannu aka ta zuba ihu, sannan ta sulale a gurin ba yadda take. Kamar wata mai tashin jinni ta koma, tana kuka tana birgima a ƙasa tana kiran sunan Abdallah. Wayyo ɗana, wayyo Abdallah. Sai da Nena ta firgita, ta kuma yi nadamar gaya mata abin da ta gaya mata da wannan siga. Ita ta faɗa ne don Rahinan ta ce ta amince za ta koma ɗakinta, su kuma su yi wa Habibu magana ya dawo. Amma a yadda Rahina ta karɓi lamarin, babu zancen sulhu, face Habibu na huce ya yi mata kidnapping ɗa. Da ta gaji da ihu da birgima, hawaye ya haɗe da majina, da jama'ar gidan na kanta har Yafendo. Hatta Safina da bata son ta yau ta tausaya mata. Nena na bata haƙuri tana gaya mata abu ne mai sauƙi. Ta yadda kawai ta koma ɗakinta ta daina ɗanta a gabanta, amma ina. Tunanin Rahina ya yi fintinkau da tunanin kowa. Ta riga ta sa wa zuciyarta tsanar Habibu, kuma ba ta jin akwai abin da zai kankare wannan tsanar banda ikon Allah. Da ta faki idan Nena ta shiga sallah, ta saba hanya babu ko lulluɓi. Yafin da mata koma ɗaki ta rabu da ita. Bata manta nisan da ke tsakanin Cologne da Frankfurt ba, tafiyar awanni 2 ce a mota, amma ji take za ta iya zuwa a ƙafa. Tafi take a gefen titi tana kuka kamar mahaukaciya. Daidai lokacin da aka rufe ƙofar jirgin Lufthansa, wanda zai tashi zuwa ƙasar mu mai ɗimbin albarka. Ba da jimawa bai soma ruguginsa mai gigitarwa kafin ya ɗauki hanya ɗoɗar ya daidaita sosai, ya ci gaba da keta hazo a sararin samaniya. Ya tafi tare da duk wani farin cikin Rahina Umar, ya kassara ta, ya raunana jarumtarta. A da tana ganin ita jaruma ce za ta iya fuskantar komai don ta kwaci ‘yancinta a wajen Habibu. Ashe wani ‘yancin baya kwatuwa ta ƙarfi duk yadda aka so. Ashe Habibu bai shigo rayuwarta don ya fita sanda take so ba. Ya shigo ne don ya daidaita farin cikinta, ya raba ta da sauran hope ɗin da ya mata saura a rayuwa, wato Abdallah. Wanda take ganin a yanzu shine komai nata, shine danginta, shine kaɗai jinin da za ta kira nata, haka shine kaɗai kwanta a duniya. Allah ya isa na, Allah ya isa tsakanina da kai Habibu. Kuma ko zan mutu ba aure, ko haka zan ƙare rayuwata single ba zan taɓa komawa gidanka ba. Mugu azzalimi, maƙetaci, maha'inci, da rapist. Ita kaɗai take tafiya cikin duhun dare, tana haɗa hanya tana sakin zance kamar zautacciya. Habibu ya shammace ta. Shammata da da a ce idanunta biyu, ko duk kotun duniya za ta tara akan ta ba za ta raba ta da ɗanta ba. Ai addini ma da ya bashi wannan damar cewa idan ɗan ya fara girma yadda zai iya kula da kansa. Jahilin banza, jahilin wofi, wanda bai san faɗar Allah ba, algungumi munafiki, matsoraci. In ba tsoro ba ka ɗauke shi a gabana mana. Ai faɗuwar gaba asarar namiji ce. Babu wani mummunan suna da bata kira Habib da shi ba, babu mugun alkaba'in da bata yi masa fata ba. A ƙarshe ta fashe da kuka ta durƙushe a inda take cikin duhun dare. Da ta ga ta ɗauki hanyar barin Frankfurt kuma tafiya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Hankalinta ya fara dawowa jikinta. Ta tabbata ba za ta iya kai kanta inda za ta riski Habib ba, kuma ba ta da kuɗin motar da za ta biya ta kai ta. Haka babu katin banki a tare da ita. Wannan ya tabbatar mata har yanzu tana cikin raguwar hankalinta. Bakin cikin na huce bai gama haukata ta gabaki ɗaya ba. Za ta yi amfani da sauran hankalin da ya rage mata wajen gina rayuwarta. Ta ga cewa bata kamu da ciwon damuwa ba. Ta ga cewa bai yi amfani da soyayya da take yi wa ɗansa ba, ya ƙarasa cin galaba a kanta. Ta ga cewa bai kasara ta ba ta hanyar mai da ita kurkukun aurensa, wanda babu komai a cikinsa sai biyan buƙatar ransa. A tunaninta har abada ba ta son Habibu, kuma har abada ba za ta taɓa son shi ba. Abin da bata sani ba, so daban, haka ɓacin rai daban.
Ɓacin rai na iya tafiya, so kuma is inevitable. Wataƙila ganinta da shi na farko abin da ta ji a kansa wani abu ne daban ba so ba. Wanda ta dinga fata in sun zo mutuwa a jirgi ta dalilin plane crash, to Allah ya sa ta mutu manne cikin jikinsa. Habib Mustapha ya sauka a filin jirgin saman Abuja daga Frankfurt da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Juma'a, yana rungume da ɗansa Abdallah a kafaɗarsa ta dama, wanda ke ta bacci sadidan cikin gajiya tun suna cikin jirgi. Idan ka ga irin riƙon tsantsenin da ya wa ɗan nasa gami da tsantsar kulawar da yake basa, za ka yi tsammanin zai mai da shi cikinsa ne saboda so da ƙauna irin ta mahaifi. Mahaifi ma irin Habibu, wanda samun uban da ke son ɗansa kamar sai an tona. Har ila yau tsatsauran riƙon da ya wa yaron yana da nasaba da kasancewarsa cikin fargaba da tsoron ko Rahina za ta biyo bayan su kafin su kai ga sauka a ƙasarsa ta haihuwa. Ba tsoron ta biyo su yake ji ba, tsoron ta janyo musu tsaiko ne har jirgi ya tashi ya bar su. Duk da hakan ya san ba mai yiwuwa ba ne ba tare da saninta ba, kuma yana da tabbacin har yayi nisa da Frankfurt bata san ya taho ba, amma hankalinsa bai kwanta ba har sai da ya gan shi a filin jirgin saman birnin tarayya. Saboda yana da tabbacin abu ɗaya, a yadda Rahina ke son ɗanta, da yadda ta damu da kasancewarta tare da shi ko bacci bai taɓa raba su ba, da kuma yadda ya santa wajen kafiya da naci akan abin da take so, da bakin cikin shammatar da ya mata, ya tabbata za ta iya takowa ko da rarrafe ne ko akan gajimare tun daga Frankfurt, ta biyo bayansa cikin hazo don ta zo ta ƙwace ɗanta. Shi yasa bai je ya ɗauko Abdallah daga gidan ambasada ba, har sai da ya ƙayyade kuma ya kintaci lokacin tashin jirgin su. A yayin da jirgin ya ɗaga ya bar babban birnin Frankfurt, sai ya ji kamar an nannaɗe komai na Rahina daga zuciyarsa an jingine shi. Kamar da yadda ake nannaɗe tabarma, ya baro shi a can inda ita ma ya baro ta. Ya cire ta kenan har abada daga rayuwarsa. Ya haƙura da ita ko da ita ce autar mata a duniya, kamar yadda babu shi babu ƙara yin aure a duniya. Rahina Umar ta kassara shi, ta raunata shi, ta ji masa ciwo mai muni a zuciya. Ba shi da sauran wata soyayya da zai iya baiwa wata ɗiya mace. Ta kashe duk wani burinsa akan 'ya'ya mata, ko da ma can bai da wani buri a kansu. Ita kaɗai Allah ya sallama wa zuciyarsa a kanta, ya jarabce shi a kanta da mafi girman jarabawa. Juya masa baya da ta yi da sulhun da ya nufa na alkhairi a gare su, ya ɗauke duk wani farin ciki da walwalarsa. Ta zagon yadda farin cikin achievements ɗin da ya dawo da su daga ƙasar Germany, wato kwalayensa guda biyu da ya samu masu daraja ta farko. A kanta ya san so, a kanta ya fara so, haka nan a kanta ya ƙare so, kamar yadda daga kanta ya rufe babin so. Rahina bata bashi da ko guda ɗaya daga cikin ɗabi'unsa da halayensa na baya ba, amma a matsayinsa na musulmi kuma haihuwar musulunci, ya san komai muƙaddari ne daga Allah. Wataƙila Allah ya rubuta iya rayuwar auren da zai yi da Rahina kenan ta kwanaki 7. Wataƙila a rubutun ƙaddararsu babu sauran zama a tsakaninsu. Hakan ba zai sa ya kasa rayuwa a ƙasar haihuwar shi ba. Hakan ba zai hana shi godiyar Allah da ya bashi tsatso daga gare ta ba. Zai yi gammo ya ɗauki rayuwa a duk yadda ta zo masa ba tare da Rahina a cikinta ba. Abin da zai sa a gaba yanzu shine hanyoyin da zai mai da kwabo ya koma 100 don tserewa daga baƙin ciki da takaicin duniya, don samawa Abdallah kyakkyawar makoma da kuma hanyar da zai bi wajen renon gudan ransa. Zai yi duk yadda zai yi wajen ganin ya bashi rayuwar da ta dace da kowane ɗa mai gatan uba har ma da uwa, tunda Hajiya da Badiya na raye, da kuma ilimi mai inganci. Ko a lahira baya fatan Allah ya sake haɗa shi ko a hanya da uwar Abdallah. In fact, abin da ya lura tare da Rahina, babu zuciyar imani ko ƙanƙani a cikin ƙirjinta, babu compassion, babu love, babu affection. Ita da sassaƙaƙƙen dutse ba su da maraba, taurin kai ko mutanen farko haka suka ganta. To idan so cuta ne, Hausawa suka ce haƙuri magani ne. Zai haɗi haƙurin nan komai ɗacinsa, komai baurinsa, komai girmansa, zai kuma haɗa da addu'a da roƙon Allah dare da rana, kan ya fitar da Rahina da komai nata daga zuciyarsa da rayuwarsa ma baki ɗaya. Daga Abuja shatar ƙaramar mota ya ɗauka kai tsaye har garinsu Zamfara. Tun a wancan lokacin jihar Zamfara babu filin jirgi. Ya tsaya ya canjin kuɗinsa a Abuja daga Euros zuwa Naira. Ya saya wa Abdallah abincin da zai riƙa ci a cikin mota har su isa Zamfara. A lokacin Abdallah ya tashi daga bacci, sai faman kalle-kalle yake yi na ganinsa a bakon guri da kuma bakin fuskoki. Amma ko tari bai yi ba da sunan kuka ko rikici, tunda dama ya saba da babansa sosai. Unguwar Ƙofar Jange, Zamfara, gidan marigayi Alhaji Mustapha Bilyamin na huce. Yau unguwar Ƙofar Jange cike take makil da matasa, ana ta hada-hadar siyasa. Unguwa ta cakuɗe da hargowar samari da 'yan jagaliyar siyasa masu yawo da fastocin 'yan takara suna musu kamfen. Da haka da ƙyar direban da ya ɗauko shi ya samu hanya suka kutsa suka isa har ƙofar gidan da ake kira gidan Nahuci. Duk inda suka gifta cikin unguwar tasu sai Habibu ya bi gurin da kallo. Da tsananin begen gida, yana mai tuno wani abu na dabdalar ƙuruciya da ya yi a gurin. Shekaru 7 kenan rabansa da gida idan har lissafin da yake yi daidai ne. Yau gashi ya dawo gida lafiya, Amma ba shi kaɗai ba, kamar yadda ya tafi. Ya dawo ne tare da wani photocopy ɗinsa, wanda ƙaddara ta riga ta tanadar masa, ta kuma bashi ba tare da ya tsara ba. Yana godiya da wannan ƙaddara tasa da hannu bibbiyu, don kyautar ɗa sukutun rahama ce ga Ubangijin talikai, wadda ba kowa yake bawa ba.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.